To madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya. Ito da farko ga muhimman kanunsu. A yau ne manyan hafsoshin soji na ƙasashen ECOWAS ke fara zaman taro akan batun ɗaukar matakin soji akan jamhuriyar Nijar. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran zai fara wata ziyara aiki a yau a ƙasar Saudiya. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da harin ta'addanci da aka kai a birnin Shiraz na ƙasar Iran. Yanzu kuma ga labaran da ke da ke. A yau ne manyan hafsoshin soji na ƙasashen ECOWAS ke fara gudanar da wani zaman taro a kan batun ɗaukar matakin soji akan jamhuriyar Nijar. Taron na manyan hafsoshin sojin ƙungiyar ta ECOWAS dai za a yi shi ne a birnin Bama na ƙasar Ghana, da kuma zai mai da hankali ne kacukaf akan batun aikewa da rundunar soji ta jiran kota kwana zuwa Nijar. Taron da yana zuwa ne bayan da shugabannin ƙungiyar suka umarci rundunar sojin yankin da ta kasance a cikin shirin kota kwana. Yanzu haka dai a bayyane take cewa ECOWAS ta ƙara ƙaimi game da barazanar yin amfani da ƙarfin soji domin mai da ƙasar Nijar a kan turba ta dimokuraɗiyya tun bayan jin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar a watan da ya gabata. Manyan hafsoshin soji na ƙungiyar ta ECOWAS dai za su yi taron ne a hedikwatar rundunar sojin Ghana domin tsara dabarun da za a yi amfani da su wajen amfani da ƙarfi na soja a jamhuriyar Nijar. Za su kuma tattauna akan yawan kayayyaki da yawan soji da ake buƙata da kuma tsarin da za a yi amfani da shi. A baya Ghana da Najeriya sun jagoranci shirin wanzar da zaman lafiya a yankin na yammacin Afirka, wato ECOMOG, a ƙasashen Liberia, Saliyo a shekarun 1990. Ƙungiyar ta kuma shiga tsakani a wasu ƙasashe mambobin ƙungiyar. Na baya-bayan nan dai shine ƙasar Gambia. To amma sai dai a wannan karan mambobin ƙungiyar kansu ya rabu gida biyu game da amfani da ƙarfin soja a jamhuriyar Nijar, kuma ga dukkanin alamu ƙungiyar Tarayyar Afirka ma ba ta goyon bayan yin amfani da ƙarfin soja a jamhuriyar ta Nijar. A yau ne ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdullahian zai fara gudanar da wata ziyarar aiki a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, inda zai gana da manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta Saudiya, kuma za su tattauna akan batutuwa daban-daban wanda suka shafi kyautata alaƙoƙi a tsakanin Iran da kuma ƙasar ta Saudiya. Tun a cikin makon da ya gabata ne dai ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta san da cewa tuni ƙasar Saudiya ta buɗe ofishin jakadancin ta a birnin Tehran ya ci gaba da gudanar da ayyukan sana diplomasiya, kamar da kuma an buɗe ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar ta Saudiya da ke birnin Mashhad na ƙasar Iran. Yanzu haka dai jakadu na ƙasashen biyu suna ci gaba da gudanar da ayyukansu a ƙasashen guda biyu. Amir Abdullahian zai gana da takwaransa na Saudiya Faisal bin Farhan, kamar da kuma zai gana da yarima mai jiran gado na ƙasar ta Saudiya Muhammad bin Salman. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da kakkausan murya dangane da harin ta'addanci da aka kai a bayan nan a hubbaran Shah Cheragh da ke birnin Shiraz na ƙasar Iran. A cikin sanarwa da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, ya bayyana cewa harin na ta'addanci ne kuma yana yin Allah wadai da shi. Sannan kuma ire-iren waɗannan hare-hare babbar barazana ce ga zaman lafiya da tsaro na al'ummomin duniya. Sannan kuma kwamitin ya jaddada wajibcin ɗaukar dukkanin matakai na zaƙulo waɗanda suka kai harin da ma waɗanda suka shirya kai shi domin gurfanar da su a gaban kuliya su kuma fuskanci hukuncin da ya dace da su. To jama'a masu kada sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Da jijjifin safiyar yau ne dakarun mamaya na haramtacciyar gwamnatin Isra'ila suka kai farmaki a gabacin birnin Jenin da ke gaɓar yammacin kogin Jordan, inda suka buɗe wutar bindiga akan fararen hula na yankin. Rahotanni sun tabbatar da cewa dai ɗaya daga cikin Falasɗinawan yankin ya rasa ransa bayan da sojojin Isra'ila suka yi amfani da harsasai masu rai domin tarwatsa Falasɗinawan da suka yi cincirindo domin hana su shiga yankin. Dakarun haramtacciyar ƙasar Isra'ilan dai a A cikin lokutan baya-bayan nan sana tsananta kai hare-hare a yankunan Jenin da kuma Nablus da ke yammacin kogin Jordan. A ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ke Ingila a ranar jiya Laraba ta hallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla FC ta ƙasar Spain a gasar cin kofin Super Cup, inda ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester City ta lashe wannan kofi wanda aka buga gasar a ƙasar Girka. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.